Babban abin farin ciki ga ɗaliban Najeriya da ma dukkan wasu iyaye da suke da 'ya'ya a makarantu. Domin kuwa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya saka ranar da za a fara ba wa ɗalibai bashin da ya ce za a rinƙa ba su. Mun kawo muku cikakkun bayanai akan lokacin da za a fara ba da bashin, domin kuwa shugaban ƙasar ya faɗa, ya sanar da lokacin da kuma watan da za a fara ba da wannan rance ga ɗaliban. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon don jin cikakken bayanin. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Idan ba ku manta ba, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu kan ƙudurin baiwa ɗalibai rancen kuɗi wanda babu ruwa a ciki a ranar Litinin ɗin da ta gabata, kamar yadda jaridar The Cable ta tattaro. A jawabinsa, babban sakataren ma'aikatar ilimi Mr. Adejo ya ce wannan tsarin zai sauƙaƙa wa ɗalibai wajen karɓar bashin da babu kuɗin ruwa. Haka zalika, ya yi bayanin cewa Shugaba Tinubu ya rattaba hannu a kan dokar ne domin tabbatar da kowane ɗan Najeriya ya samu ilimin manyan makarantu ta hanyar abin da muka raɗa wa bankin ilimi. Jaridar Vanguard ta rahoto Mr. Adejo yana cewa, "Mun ɗauki darasi, wannan bankin ba zai tsaya iya karɓar takardun neman bashi ba, zai yi aiki yadda kowane banki ke aiki kuma ya tabbatar ana ba da bashin, saboda a baya mun sha fama wajen dawo da kuɗin da aka ranta. Ina so in sanar da ku cewa shugaban ƙasa ya kafa kwamiti wanda ya ƙunshi ma'aikatu da hukumomi, kuma za su fara zama ranar 20 ga watan Yuni." Hakanan shugaban ƙasar ya ba da umarnin cewa daga nan zuwa tsakanin Satumba da Oktoba na wannan zangon karatun shekarar 2023 zuwa shekarar 2024 yana son ganin shaidar wanda suka ci gajiyar rancen. Bisa haka ya ce daga nan zuwa wannan lokaci da shugaban ƙasa ya ba da umarni, ana fatan fara baiwa ɗaliban bashin mara kuɗin ruwa. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.